Sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na musamman. Ko da dai wannan shiri ba sabo ba ne ba, a iya cewa wannan shiri ya fi kowane shiri zama na musamman, wanda muka gama tattaunawa ko kuma muka gama sanar muku masu sauraro cewa za mu kawo muku hira ta musamman ko kuma bayani na musamman ko kuma karatu na musamman, wanda duk abin da ya fito abu ne na ƙaruwa saboda daga fiyayyen halitta ne. Kuma wannan bayani da zai zo muku, zai zo muku tare da shehin malami a Sheikh Malam Aminu Abubakar Mai Diwani a ƙaramar hukumar Nasarawa cikin unguwar Tudun Wada, kuma kun ƙara cewa ma Tudun Wada Bompai. Sunana Aminu Yahaya Tudun Wada, kuma da ni za a kasance tare da malam a cikin wannan gida mai mita 300.9 a zangon FM na Aminci Rediyo, wanda an san kowane musulmi a wannan rana cike yake da farin ciki na zagayowar shekarar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan Oktoba shekarar 2020 da shekarar 2020. Allah gafarta malam, muna yi maka barka da zuwa a madadinmu da mu da masu sauraro. In ƙara maimaitawa ɗin, muna yi maka barka da zuwa duk da wannan shiri ne na musamman. Allah gafarta malam, duk da dai an san ku dama yau da gobe cikin tafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a iya cewa yau ma rana ce tamu, sannan kuma ku dama ba ma sai an faɗi yadda kuke ji a wannan rana ba. Allah gafarta malam, ga ka ga masu sauraro fiye da wannan rana, a yi wa masu sauraro bayani.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. ‘Yan uwa masu saurare, al'umma musulmai na duk inda suke sauraron mu a irin wannan lokaci, muna gabatar da sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa dukkanin musulman duniya murna da irin wannan rana ta farin ciki a irin wannan wata mai albarka, watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, a irin wannan rana mai daraja mai albarka, watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana, ta ce rana ta wato haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah gafarta malam, ko in ce al'umma masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, kun ji yadda malam ya fito ko kuma in ce yayi sallama. Allah gafarta malam, wannan rana ita ce dukkanmu nan muke tare da kai domin jin bayanin falala ta wannan rana da aka haifi fiyayyen halitta, ko kuma in ce shekarar ta zagayo ta wannan rana.
To alhamdulillah, kamar yadda dai muka yi sallama kuma muka taya musulman duniya murna, muna ƙara musu murna da irin wannan munasaba ta shekarar haihuwar manzo Allah da kuma ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi idan an ce maulud, shi maulidi ma'anarsa kala biyu ce. Akwai maulud na istilahi, akwai na luga. Idan a luga aka ce maulud, abun haihuwa. To a cikin maganar abin haihuwa an zo akwai mauludi zaman, akwai mauludi makan. Ma'ana an ce mauludi zaman kamar lokacin da aka haifi mutum, ko ranar da aka haifi mutum, ko watan, ko shekarar, shine wato mauludu zaman. Akwai mauludu makan, inda aka haifi mutum, ko unguwa, ko gida, ko ƙasa, ko wani gari, duk mauludu makan ne shi wannan. Akwai kuma maulud istilahi. Maulud istilahi, abin da ake kira maulud istilahi, mu a fahimtar mu waɗanda 'yan makarantar mauludu ne, mu zauna mu tattauna abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman tattaunawa akan tarihin haihuwarsa da irin abubuwan da suka afku na irhasatu kafin haihuwarsa, da tarihi dangane da nasabarsa, maganar iyayensa mazaje da mataye, da maganar garinsa, da maganar mu'ujizozi da aka bashi. Wannan shi ake kira maulidi na istilahi. To.
To kaga maulidi istilahi ya haɗu a cikin abu biyu na tattaunawa a tarihi. A kowane lokacin ka tattauna tarihin manzo Allah, to kai maulidi istilahi. To amma idan ya haɗa da munasaba ta ainihin maulidi zaman, to kana yin maulidi zaman kuma ya zama maulidi istilahi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi a irin wannan wata na Rabiul Awwal, 12 ga Rabiul Awwal aka haife shi a amal fil. Ana cewa amal fil, abin da yasa ake cewa amal fil, saura kwana 52 a haifi Annabi alaihi salatu wassalam, wani azzalumin sarki da ake kira Abraha, wanda yake lokacin ƙasar Yemen tana mulkar sassan duniya, tana da ƙarfin mulki. To shi wannan sarki wanda yake azzalimi sai yayi wani ɗaki kamar ɗakin Ka'aba. Tunaninsa tunda ana zuwa garin Makka, domin Allah tabaraka wa ta'ala ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lillazi bi Bakkata. Farkon ɗakin da aka ajiye shi dan ibada a duniya shine ɗakin Ka'aba. To shi wannan azzalumin sarki wanda yake da yana daga cikin super power a irin wannan lokaci, sai ya ga dan me za a dinga niƙar gari ana yin takanas ta Kano, ana tafiya har garin Makka dan aje a zagaye ɗakin Allah buƙata ta biya. Domin tun kafin zuwan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Larabawa a zamanin jahiliya idan sun zo ɗakin Allah suna zaga shi ne tsirara, babu riga ba wando ba sutura, su yi yanke yanken su su shafa jini a jikin ɗakin Ka'aba. To amma saboda kara da Allah yake wa ɗakin da girman ɗakin, sai buƙatar su ta biya. To wannan ita har zuka wancan azalumin sarki cewa to shi ma bari yayi wani ɗaki kamar ɗakin Ka'aba. Da yawa wannan ɗaki, to akwai Larabawa na Bani Kinana da suka yi fatauci, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci fataucinsu a cikin Alƙur'ani, ya ce li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf. Wato Allah kaman yayi magiya ga ainihin Qurayshawa ne dangane da haɗin kansu, haɗin kan nan da suke yi a lokacin sanyi da lokacin zafi, suna zuwa ƙasar Yemen, suna zuwa ƙasar Sham a mabambantan lokaci na sanyi da zafi. To wancan Balarabe na cikin Bani Kinana da ya kalli wancan ɗaki na ainihin garin Habasha, sai yake cewa wannan ɗakin fa kamar ɗakin garinmu, sai yake cewa ai kishi ake wa ɗakin garinku. To wannan Balarabe sai shiga cikin wannan ɗaki yayi ba haya, ya shashafa ba haya a ciki. To da gaya wannan azalumin sarki, sai wannan azalumin sarki ya ce to shi ko ba zai bar waɗannan Larabawa ba, sai ya yi musu ramuwar gayya, wadda Bahaushe yake cewa ta fita gayya zafi. Sai ya yi hawa da manya-manyan giwaye don ya zo ya ruguje ɗakin Ka'aba. Da duk Larabawan da suka tare shi sai ya murƙushe su don ya fi ƙarfinsu. Da ya zo garin Maka bayan gari sai ya ci karo da kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Abdul Muttalib. Abdul Muttalib a lokacin yana kiwon raƙuma wanda ake bashi amanoni, saboda shine shugaban Laraba a lokacin. Saboda haka Abraha ya aje sansani na mayakansa dakaran yaƙi, ya ce a ƙwace raƙuman nan guda 200 na kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka ƙwace waɗannan raƙuma, to kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib ya ga cewa ba zai iya haƙura ba, dole sai ya je ya karɓo raƙumansa. Saboda haka ya to sansanin Abraha. Abraha yana hangensa saboda akwai sirri na hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a jikinsa, da hasken manzo Allah ya biyo ta jikinsa. Saboda a lokacin hasken yana jikin Abdullahi, wato kakan manzo Allah, kuma ya riga ya yi intikali ya koma cikin wato mahaifarsa da Amina. To dai tun da hasken manzo Allah ya biyo ta jikin Abdul Muttalib yana da wannan jamala. Abraha yana kallon sa sai kwarjininsa ya kama shi, yana kan karaga, yana ganin Abdul Muttalib ya zo ya zauna a kusa da shi akan karaga, in aka yi haka kamar girmansa ya zube shi wancan azalimin sarki. To saboda haka sai ya ce ai shimfiɗa ta girma. Da aka yi shimfiɗa ta girma sai ya sauko ƙasa ya zauna. Kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi masa iso ya zo ya zauna. Sai gaisa ya ce na zo in karɓi raƙuma na ne guda 200. Sai wannan Abraha yake cewa kai abin mamaki, mu zo za mu ruguje ɗakin garinku, ɗakin da kuke alfahari da shi, amma ko damuwa ma ba kai ba. Sai yake cewa a waɗannan raƙuma haƙƙi ne na al'umma da suka tattara suka bani, kuma ni ne jagoransu, amma ɗaki akwai ubangijinsa, inna lil baiti rabban yahmihi. Wato ɗakin nan akwai ubangijin da zai kare shi. Saboda haka ya ce a baiwa kakan manzo Allah waɗannan raƙuma guda 200, yake gaya kakan manzo Allah to ku je duk wanda ya shiga gida ya rufe to ya tsira, kuma duk wanda ya hau kan dutse ya tsira, amma duk wanda ya zo ya ce zai gaba da gaba da mu to za mu hallaka shi. Saboda haka Abdulmuttalib ya zo ya tattara Larabawa, suka zo suka shafa ɗakin Allah, suka yi bankwana, suka ce Allah ga ɗakin ka nan, in ka bar shi an ruguje naka ne. Saboda haka suka koma kan duwatsu, wasu su kuma suka shiga gidaje suka rufe. To da suka zo suna nufin su ruguje wannan ɗaki, ya hau wata babbar giwa da ake kiranta Mahmud, ko da yake wasu malaman tarihi suna kiranta Mamura saboda kada sunan ya zama abun yabo. A taƙaice dai saboda lokacin mu takaitacce ne, Allah tabaraka wa ta'ala ya turo tsuntsaye da tsakonkwani na wutar jahannama kamar yadda nassin Qur'ani ya tabbatar.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. To a wannan shekara da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saura kwana 52 a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi wannan qadiya. To shi yasa da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ake kiran wannan shekara ta haihuwar manzo Allah amul fil, shine wulida fi amul fil. An haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekarar giwaye. Wannan qadiya ce ta sa ake kiranta shekarar giwaye. To Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi a ranar Litinin, saboda Allah ya zaɓi Litinin ya ba manzon Allah. Idan an duba kwanakin mako suna nunawa ne a bisa lissafi. Farkon kwanan da ake lissafa mako da shi al-ahad, yawmul ahad. Ita ko ahad rana ta ɗaya kenan. To amma kaga ahad ai sunan Allah ne, tunda akwai wato nassi na Alqur'ani suratul Ikhlas abinda take faɗa wato qul huwallahu ahad. Kaga ahad wato ahadiyya Allah ne ahad. To amma ita wannan rana ta farko saboda a nuna tauhidi a cikinta sai aka sa mata yawmul ahad, wato ranar Lahadi da ainihin wato Larabawa suke kira kenan. To idan ka duba daga ranar Lahadi to sai wace rana? Sai yawmul isnain, wato yawmul isnain rana ta biyu. To a wannan rana ta biyu aka haifi manzan Allah. Isharar da take nuna mana wato daga Allah sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda manzan Allah shine na biyu daga Allah, bayan wato daga wato in ba Allah ba babu abin da yake sama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To manzan Allah ranar Litinin aka haife shi. Kuma idan mun zo ɓangaren reno da sai da Halimatu Sadiya ta ɗauke shi ranar Litinin aka tsaga ƙirjin manzan Allah. Sannan da manzan Allah ya kai shekara 20 an sake tsaga ƙirjinsa, da ya kai shekara 40 an sake tsaga ƙirjinsa, duka a Litinin Litinin. Sannan wahayin da aka sauka masa na farko a ranar Litinin ne. Hatta wato suratul Ma'ida ranar Litinin aka ainihin saukar da ita. Sannan manzo Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina ran Litinin, ya isa kuma cikin Madina ranar Litinin. Shi yasa yake yin azumin Litinin. Saboda haka Litinin tana da sirri. Shi yasa hatta kogon Hira da suka shiga da Sayyidina Abubakar sai da Allah ya ambaci su biyu, amma da kaman sigar ranar Litinin. Sani isnan izu ma fil ghari izu yaqul sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. A wannan ne Maulana Shehu Islami wasu Aratul Anam Shehu Ibrahim Allah ya kare yadda gare shi, wanda shi ya daɗa jaddada fito da maganar maulidi da tattaunawa akan tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake a cikin maulidi yake cewa salli alal isnaini ramzatu kulli sinaini wa sirruhu fi sinaini wa zaka sirrun azali. Allah ka yi salati ga ranar Litinin, wato nuni ne na biyu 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 biyu, sirrin manzan Allah yana cikin ranar Litinin, wannan ko sirri ne na asali. Saboda haka wato ran Litinin kenan aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a shekara ta miladiya an haife shi ne a shekara ta 571, wato karni na shida kenan a miladiya. Idan ka duba shekarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a miladiya shekara 1449 kenan. Amma a shekarar wato hijiriya Annabi sallallahu alaihi wasallama shekararsa a yau shekara 1495 a wannan shekara da muke ciki ta shekara 1442 daga hijirarsa. Saboda duk lokacin da ka lissafa shekarar hijiran manzo Allah to sai ka kara mata shekara 53 a kai, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafe shekaru ɗaiɗai shekara 53 a Makka kafin a yi masa umarni ya yi hijira sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan rana aka haife shi. Sunan mahaifinsa Abdullahi. Kamar yadda Maulana Shehu Islam yake cewa hani Ali Ibrahim laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalun rabi'un fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu li afdali ardin halla afdalu mursalin bi afdali yawmin fastabana kamaluhu kad iktira min kulli al-awalimi asluhu kama iktira waqtiran li zaka fi'alu. Waɗannan baitoci tun da lokacin mu ba yawa fassaruwarsu za ta zama ta wato ta yi wahala saboda babu lokaci, amma dai yana cewa an zaɓa manzon Allah komai, wato a babban gari babban manzo ya sauka a babban rana, to ranar Litinin kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka. Kuma an zaɓa manzon Allah komai, an zaɓa masa mahaifi sunansa Abdullahi. Kai daga jin Abdullahi gashi ba a lokacin musulunci aka haifa Abdullahi ba, a wakatar fatara ko zamanin fatara, tunda manzo Allah bai bayyana ba. To amma su iyayen manzo Allah, Allah tabaraka wataala yana da wata ka'ida a Alqur'ani, ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asu rasula. Mu mu kasance masu kamun azaba ba sai mun aiko manzo. To kaga lokacin ba a haifi manzo Allah ba, amma ka sa wa mahaifinsa Abdullahi.
To shi ma manzo Allah a cikin suna babu wani suna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake so irin ka kira shi Abdullahi. Shi sa idan ka duba za ga Abadil na Allah guda uku ne. Shi ana kiransa Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullahi. Shi manzo Allah sunansa Abdullahi dan Abdullahi, kuma da ya haifi da sai sa masa Abdullahi. To kaga Allah ya zaɓi sunan mahaifin manzo Allah kenan tun azal, ya tsarkake sunan. Shi kuma manzo Allah ya fi son ka kira shi Abdullahi. Shine wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada, ko subhanallazi asra bi abdihi laylan, ko tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. To saboda haka sunan mahaifin manzo Allah Abdullahi, sunan mahaifiyarsa Sayyida Amina. Ita ma Amina din, wato Allah sai da ya zaɓi sunan Sayyida Amina tun azal, domin fassarar ta amintacciya, saboda za ta haifi ɗa mai gaskiya mai amana, wanda Larabawan jahiliya ne ma za su kirawo shi Muhammadul Amin, wato amintacce. Don ko lokacin da su Larabawa suka jaddada ɗakin Ka'aba, inda tarihin mu zai zo lokacin, sun so su yi rigima, har an yi sati ana so a ɗauki ba daɗi da ƙabilun Larabawa. To amma sai ya zamana daga rigima ta rigima, suka ce idan duk wanda ya fito ta ƙofa sun yarda shine mai hukunci. Suna rufe bakin su, sai ya zamana sai ga manzo Allah ya fito, suka ce radina bil amin. Saboda haka manzo Allah kaga sunansa Muhammadul Amin, sunan mahaifiyarsa sai da Amina. Sannan hatta mala'ika Jibrilu shi Allah yake turowa gurin annabawa daban-daban, amma bai san matsayinsa ba sai da ya zama jakada zuwa gurin manzon Allah. Taraddada Jibrilul aminu li ahliha kadiman wa Mika'ilu wal amru ajsamu. Shi kansa mala'ika Jibril Allah sai da ya ambace shi muta'in thamma amin. Wato kaga sunan mala'ika Jibril kenan. Sannan hatta garin Makka, saboda Allah tabaraka wa ta'ala shine masanin azal da abad, za a zo lokacin da duk wanda ya wata hidima a ƙasa sai a sa wani babban titi sunansa, ko wata babban airport a sa sunan babban mutum, ko wani babban asibiti a sa sunan mutum. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya sanya wa sunan garin Makka gaba ɗaya sunan manzon Allah ne. Shine watin wa zaitun wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Kaga wannan albaladil amin sunan Makka ne, kuma yayi daidai da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an haife shi, a lokacin da aka haife shi akwai wata baiwa ta Abu Lahab, wato ana kiranta Suwaiba. Manzo Allah ya sha nonanta. Ta tafi a guje za ta gaya Abu Lahab, ta ce an yi haihuwa a gidan ɗan uwanka Abdullahi. Ya ce ke me aka samu? Sai ta ce namiji aka samu. Ya ce to na yanta ki yau, ke ba baiwa bace, kin zama ya. To bayan Abu Lahab, duk da nassin Alkur'ani ya sauka yana rarabka yana zagi ga Abu Lahab saboda ya yi mummunan magana ga jarumin manzan Allah. Shi kan fa manzan Allah abinda duk ka tunkare shi da shi, shi Allah yake ma. Idan mai girmamawa ne, mai ƙauna ne ga janibin manzo Allah, to Allah yana kaunarka kuma yana ganin girmanka kuma zai mutunta ka. So idan aka yi wani kallo na naƙasu ga janibin manzo Allah, to duk wanda ya haka shine na ƙasashe, kuma Allah zai fata fata da shi. Kaga Abu Lahab magana ya faɗa ta suka ga janibin manzo Allah, amma Allah ya karɓa da kansa, ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sai sala naran zata lahab. To amma duk da haka, saboda yayi farin ciki da ranar da aka haifi manzon Allah, da ya rasu, Abbasu ya gan shi a cikin mafarki yake cewa Abu Lahab ya lahira? Ya ce lahira ba kyau ba daɗi, mun sha wahala, muna cikin azaba kullum da'ima, sai dai duk ranar Litinin ana bani madara daga yatsa na ina tsotsa. Yake saboda me? Yake saboda na yi farin ciki da haihuwar Muhammadu. Wato shi Muhammadu sai mu kuma ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ashe kenan idan har kafirin da Allah ya zaga a cikin Alkur'ani an sauƙaƙa masa azaba a ranar Litinin saboda ya yi farin ciki da haihuwar manzo Allah, to me tunaninka da musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya tabbata yana farin ciki a cikin haihuwar manzo Allah? To saboda haka irin wannan rana, a irin wannan wata, mu masu farin ciki ne. Ahlan biyawmul farahi shahr zahabi tarahi wa fakharina wal marai shahrun nabil afdali, wato wata ne na manzan Allah. Saboda haka Suwaiba Islamiya ta shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan mahaifiyarsa ta shayar da shi dan wasu kwanaki. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hikima, tun yana jariri baya istimali da hagu, nonon dama ya sha na mahaifiyarsa, nonon dama ya sha na Suwaiba. Sannan aka nemo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masu shayarwa. To a ka'idar Larabawa suna ba da ɗansu ya tafi an rene shi a karkara saboda ya samu cikakkiyar iskar da babu gurɓacewa, kuma ya samu fasaha irin ta mutanen karkara, wato da cikakken yare. To saboda haka kuma ya samu jarumta irin ta mutanen karkara. To saboda haka mutanen karkara suna shigowa su ɗauki yara su je su yayar da su. Saboda haka da yawa mata sun shigo, idan aka nuna musu manzo Allah sai su ce ina babansa, sai a ce ai babansa Watansa 7 da rasuwa, domin shi manzon Allah watansa 2 a ciki mahaifinsa ya rasu. Abin da ya sa cikin hikimar haka Allah ya kama manzon Allah maraya, saboda Allah ya nuna gwanintarsa. Shi ya reni manzon Allah, ya tarbiyyantar da shi. Shi sa da ya kai lokacin risala yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ne ya bani tarbiyya, ya rene ni kuma ya kyautata renona. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana maraya, kowace mace da aka ce ga manzo Allah ke ɗauke shi mana, shine iza abadu litumihi murdi'atun qulna ma fil yatimi anna gana, kamar yanda Shehu Busiri ke kawo cikin Hamziya. Lokacin da masu shayarwa suka ki karɓar sa, sai su ce ai marayan nan ba za su samu wani abu ba a ciki. Sai fa'atadhu min ali sa'adin fatatun qad abad hali faqari harubahu, sai ga wata mace gwarzuwa ta zo daga Bani Sa'ad, ita ce Halimatu Sadiya. Kaga alfarman manzo Allah da darajar sai yasa sunan Halimatu Sadiya yanzu ya wanzu ila mil kiyamaci. Amma sauran matan nan da ba su ɗauki manzo Allah ba dubu mu san ko su ai ba, kawai dai mata za a ce ba musu sunan su ba.
Na'am.
Amma ita Halimatu Sadiya ita ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta zo tana cikin talauci, ta zo da wata Jakara mammiya, ta zo da mijinta da ake kiransa Abu Kabsha. Da ita ma a farko bata ɗauki manzo Allah ba, amma daga ƙarshe dai ita ma aka ki bata reno, ta zo ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya wadata ta saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a gurin ta har shekara 2, ta bashi cikakken reno, saboda Allah ya ce wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. To ta rene shi shekara 2 kuma nonon dama ya sha. Lokacin da ya cika shekara 2 sai take tsoron kada ta dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gurin mahaifiyarsa kuma talaucin nan ya yarbaz ya dawo. Saboda haka ta zo ta nemi alfarma a gurin kakansa Abdul Muttalib, ya ƙara mata extra shekara 2, shekararsa 4 a gurinta.
Na'am.
Saboda haka yana dan shekara 4 Allah ya turo mala'ika Jibrilu da Mika'ilu suka zo lokacin manzo Allah yana cikin yan yara suna kiwon dabbobi a bayan gari, suka kama manzo Allah suka kwantar da shi, suka wanke kirjinsa, suka fitar da raban shedan. Abin da ake nufi raban shedan, shi Allah ya ce da manzo Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka ba sai kai rahama ce ga halittu. Idan an bar raban shedan, shedan sai ya gama tsula tsiyarsa, daga ƙarshe rahama ta shafe. Sai aka cire raban shedan, kada shedan ya samu rabon wannan rahama, tunda tun azal tsinanne ne Allah ya tsine masa.
Na'am.
Ba wai ana nufin an cire wannan wato zuciya an wanke ta kada shedan ya hallaka manzo Allah ba. Wane mutum, Allah ya tsare manzo Allah zahiran wa baɗinan, azalan wa abada. To saboda haka an dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya cika shekara 4, sai da Amina ta karɓe shi, ya yi shekara 2 a hannunta, ta tafi kai shi ziyara ije ga akhwal, yan uwan kakarsa Salma, wadda Saidi Hashim kakan manzan Allah wato ya aure ta a unguwar Banin Najar a cikin Madina. To ta tafi za ta kai shi, bayan ta dawo Allah ya karɓi ran Sayyida Amina yana ɗan shekara 6. Sannan waye karɓi manzo Allah daga nan? Sai ainihin kakansa Abdulmutallib ya karɓe shi. A lokacin an ce Abdulmutallib ya kai wajen shekara 120, kuma ya ƙauna ga manzo Allah, ma'ana ya nuna soyayya, ya fifita manzo Allah, har ma yana cewa la yakununa li ibni haza sha'anun, kai akwai babban lamari ba ga ɗan nan nawa, wato jika kenan, domin su Larabawa ko da ɗan ɗa suna kiransa ɗa. Saboda haka Abdulmutallib shi ma ya rasu, manzo Allah yana ɗan shekara 8, sai baffansa Abi Talib ya karɓi manzon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 9, in ji wasu malaman tarihi, ko ɗan shekara 12, an yi fatauci daga Makka zuwa Sham, an tafi da manzon Allah. A nan Rahibul Bahira ya ga manzon Allah, ya ga siffofin nan kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
Na'am.
Wadanda aka baiwa attaura da Injila sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar iyaye. Saboda haka Rahibul Bahira ya umarni a dawo da manzon Allah. Manzon Allah ya taso da gaskiya da amana da tawabu'u da kunya. Manzon Allah baya wawa, bai taba kawo alfasha ba sallallahu alaihi wasallam. Kai daga ƙarshe ma da manzon Allah ya kai munzalin annabta ya ce bu'istu li utammima makarimul akhlaqi, ni an aiko ni ne saboda in cika sa manya manyan ɗabi'u. To waɗannan dai shine abin da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kawo mana. Abin da ake kira maulidi, a zauna a karanci tarihin manzon Allah. Kuma a yanzu al'umma ita ce mafi kishirwa a bisa koyi da manzon Allah, saboda shi manzon Allah duk wanda ya koyi da shi Allah sai ya fifita shi. Wala mashahur salami yana cewa sabilu salamin fiktifa isra'ihi huwa babu lil maula wa laysa siwahu. Hanyar zaman lafiya abu tafarkin manzon Allah. Duk waɗannan matsaloli da duniya fa ta shiga, Wallahi rashin koyi da manzan Allah ne. Da za a ɗau koyi da manzan Allah da an zauna lafiya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje dukkanin albarka da alhairi ga manzan Allah. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmai su yi farin ciki, duk da yake da ana ta jayayya da musu akan maulidi ya zo, amma yanzu duk yanzu an daina. Duk yanzu an daina. Saudiya ma a Madinar manzan Allah maulidi ake yi.
Na'am.
Saboda haka muna godiyar Allah, kuma musamman hutu da federal government take bayarwa, muna farin ciki da irin wannan hutu da ake.
Na'am.
Wannan hutu asalinsa Shehu radiyallahu ta'ala, Shehu Ibrahim, da yake ya jaddada harkar nan ta ƙaunar manzo Allah, da ya zo Najeriya bayan an samu mulki a 1960, sai yake tambaya Tafawa Balewa lokacin suna tare da abokin aikinsa Azikiwe, yake cewa abokin aikinka ahalil kitabi ne, yana ba da hutu duk ranar haihuwar Annabi Isa, duk da Annabi Isa fa namu ne. Sai ya ce to kai a banzan Allah Annabi Muhammadu me ka sa wa Najeriya, kai Abubakar Tafawa Balewa, wanda za a gane kai musulmi ne kana ƙarƙashin tutar Annabi Muhammadu? Sai ya ce Allah gafarta malam, sai Ibrahim abu biyu tambaye shi, ce kana zuwa juma'a? Saboda abokin aikin ka ce yana zuwa coci service dukkanin ranar Lahadi, kai kana zuwa juma'a? Sai Tafawa Balewa ya ce Allah gafarta malam, ina zuwa juma'a. Sai ya ce to abokin aikin ka yana ba da hutu duk ranar 22 ga watan Disamba, kaga ranar Kirsimeti kenan. Ya ce to kai me kai, tunda ƙasar nan haɗaka ce, ta inda za a gane cewar kai na manzan Allah ne, wace gudunmawa ka bayar a gane annabi yana da girma a Najeriya?
Na'am.
Tafawa Balewa ya ce Allah gafarta malam, ba na ba da hutu, amma nema alkawari daga bana zan sa doka a cikin federal government dukkanin ranar 12 ga Rabiul Awwal kowa ya huta.
Na'am.
To kaga duk ranar 12 ga Rabiul Awwal a Najeriya hutu ake yi, kuma hatta a bana.
Na'am.
Saboda haka wannan kaga babbar godiya ne. Shi daman Shehul Islam duk inda ya je tunanin sa ya kira mutane zuwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Na'am.
Shi yasa mutane sama da mutum 4,000 ko 12,000 sun taɓa musulunta a hannunsa a rana ɗaya. Shehul Islam to shine ya harraka mu a cikin irin wannan ƙauna da muke wa manzo Allah. Kuma mu 'yan makarantar maulidi ne, mun samu cikakkiyar tarbiyya da haddace tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko babu komai, makarantar maulidi tana da abu ɗaya. Yanzu da za ka tambayi ɗan musulmi ka ce a wani wata aka haifi Annabi Shu'aibu, to ba mai baka wannan amsar, za ka tara mutum 1000 ba san ran da aka haifi Annabi Shu'aibu ba, a wannan wata da ranar, ko Annabi Adamu, ko Annabi Musa, ko Annabi Isa, ko Annabi Ibrahim, ko Annabi Salihu. Amma da ka tambayi ƙaramin yaro a wani wata aka haifi manzo Allah, zai ce a watan Rabiul Awwal.
Na'am.
Wace rana? Ranar Litinin. To ka ko ba komai makarantar maulidi an ci riba akan wannan.
Na'am.
Eh, na kana kallo kaman lokaci ya cin mana, to zaman dai abu haka yake, taɓa kalashe ne.
Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya.
To, amin, amin.
Kuma Allah ya saka da alkhairi.
To amin, amin.
Duk da dai ga lokacin nan ya taho, akwai ɗan rakiya da dama, amma sai dai a taƙaice a faɗi sunan wasu. Akwai Awwal Ɗayyabu Diwani, akwai Kabiru Sunusi, akwai Ziladeni Yusuf, akwai Muhammad Bashir Sharif, akwai kuma Haruna Muhammad, akwai Nasiru Idris, akwai kuma Fasiu Ashek, okay, Fatu.
Fatu.
Akwai Fatu Ashek Aminu Abubakar Mai Diwani, dan gidan malam kenan.
To godiya muke.
Malam, a madadin mu da masu sauraro muna yi maka addu'a Allah ya mai da kai gida lafiya. A yi sallama da masu sauraro.
To alhamdulillah, masu sauraro muna godiya da kuka tara da mu, kuma Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya, musamman a Najeriya yanzu ke tangal tangal ake wasu abubuwa, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kawo arziki a wannan jiha tamu ta Kano da sauran ƙasashen musulmai ma gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku farin ciki da wannan rana ta Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To insha Allah idan muka ƙara samun dama kuma za mu ci gaba da sanarwa domin malam ya ƙara dawowa cikin tattaunawa duk ta cikin wannan shiri da a madadin shugaban shirye-shiryen na wannan gida Usman Tijjani Abdulkadir ya ba mu dama muka shigo, kuma insha Allah za mu ƙara sanarwa kamar yadda na faɗa.
Assalamu alaikum.
Aminu Yahaya Tudun Wada da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya.
Alhamdulillah.
Ai mun yi shi a taƙaice malam.
Eh, ai alhamdulillah ai.
Allah ya saka da alheri.
Eh, kaga na fara.